الله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Ya uwana musulmi waɗanda suke halarce a wannan masallacin da ma waɗanda za su saurare mu a ta kafafe daban-daban, inda muna gaisuwa ta addinin Musulunci, gaisuwa mai albarka kuma gaisuwa mai tsarki. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yau muna Litinin 20 ga watan Ramadana, hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam na da shekaru 1447, wanda ya daidai da 9 ga watan gunkin March, haihuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam bisa ga lissafi na Gregorian calendar na da shekaru 2026. Allah Maɗaukakin Sarki ya sake tara mu a nan Masjidu Ali ibn Abi Talib, masallacin da ke cikin unguwar Koko Road a cikin babban birnin Sokoto, inda muka saba gabatar da tafsirin Alkur'ani mai girma da wa'azantarwa a kowane yammaci na wannan watan mai albarka kuma wata mai daraja. Da fatar Allah Maɗaukakin Sarki ya karɓi azumanmu da sallolinmu da sauran ibadodinmu, sa'annan ya biya mana dukkanin bukatun da muka roƙe shi. Har yau dai muna cikin wannan ayar wadda take karantar da mu abin da ake kira albir, wato imani na gaskiya, ɗa'ar Allah ta gaskiya, wanda jiya muna bayani akan wal kitabi muka tsaya ko? Cewa yana daga cikin imani ka gaskata littafin Allah, dukkanin littattafai waɗanda suka zo ka gaskata su, amma ba a aiki da su. Yanzu kana cikin al'umma ta ƙarshe, don haka za ka yi amfani da littafin ƙarshe. Kun san suna da Old Testament, sannan New Testament, wannan shine Last Testament. Ƙur'ani shine Last Testament, wanda da gare shi Ba a koma saukar da wani littafi. Ya ishi jiya, ya ishi yau, kuma ya ishi gobe. Wasu sukan laɓa su soki Alƙur'ani, su ce musulunci addini ne na ta'addanci ko? Muna samun wannan ƙalubale. Duk duniya ana faɗin musulmi, addinin musulunci addini ne na ta'addanci. Misali, a nan Najeriya, mutanen gabashin Sokoto, ko kuma in ce ma mutanen Sokoto yanzu kusan gabaki ɗaya, da mutanen Zamfara, da mutanen Kebbi, Katsina, wani yanki na Kano, Niger da Kaduna, banda can gefen Borno da Yobe, waɗanda dunnan arewa ne, musulmi su suka fi rinjaye. Kullum kashinmu ake yi, ana kore mutane daga garuruwansu, amma kuma yanzu an juya magana an ce kashin Kirista aka yi. Har ma Amerika ta turo da sojojinta, akwai jiragenta da suka yi ta shawagi cikin sama a matsayin mu musulmi 'yan ta'adda ne, kashe mutane muka yi. Alhalin mu ake kashewa, mu ke biyan kuɗin fansa, amma kuma ba a ga wannan ba. Saboda rashin kunya an ci lallai mu ke kashin Kirista. Suna ce Enugu lafiya lau, suna Anambra lafiya lau, suna Imo lafiya lau, suna Lagos, Osun, Oshun lafiya lau, suna Ondo, Ogun lafiya lau, suna Bayelsa lafiya lau, suna Rivers lafiya lau, suna Delta lafiya lau, ba su da wata damuwa. Damuwa gare mu take, amma kuma mu ake ce ma 'yan ta'adda. To, ƙur'ani bai yarda da a kashe ɗan adam ba. Idan ma ka ga wani musulmi ya kashe ɗan adam, to ka ce ya saba ma ƙur'ani. Yanzu haka ne kamar in tai wajen Kirista ya ce sai na ba shi cin hanci, in ɗauki cin hanci in ba shi, shi kenan sai in ci addinin Kiristanci addinin cin hanci ne. Na yi adalci? Shi dai Kiristan, shi dai wannan shi ne ɗan cin hanci, tunda ban karanta cikin littafin su ni ga an ci a yi cin hanci ba. Sannan suna misquoting na ƙur'ani, suna gwada ma 'yan uwansu cewa ƙur'ani ya ce a kashe mutane, alhali Allah Maɗaukakin sarki yana cewa uzina lillazina yuqatiluna.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أذن للذين يقاتلون بأنهم ظلموا وإن الله على نصرهم لقدير.
Ashe kaga tun can farko ba amma ba musulmi izini ba ko na su yaƙi. Ana kashin su, ana azabtar da su garin Makka, amma ba a ba su damar su yaƙi ba shekara 13. An yi musu azaba da wuta, an yi musu azaba da irin ranar garin Makka, an yi musu azaba da yara suna jifan su da duwar wasu, an yi musu azaba nau'i daban-daban.
Wanda duk da shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bai kuɓuta ba. Yana cikin Dala'ilun Nubuwa wa Ma'arifatu Ahwali Sahibi Shari'a. Wata rana Annabi ya samu wani guri ya zaune ya shu, a rayuwar shi ta ɓaci. Wanda duk ya wuce zai ga Annabi cikin tsananin ɓacin rai. Sai Allah ya aiko mishi mala'ika Jibril domin a lallashe shi, domin Allah bai ganin Annabi cikin wani hali na damuwa kuma ya ƙyale. Mala'ika Jibril ya tarar da Annabi duka an faffasa mai ƙafafuwa da duwar wasu, an sa yara sun jajjefe shi, jini kawai ke zuba, kuma bai yaƙe su ba, bai kuma ce magoya baya ne su yaƙe su ba. Da mala'ika Jibril ya ce, "Zai ishe ka in kira in wacce itaciyar ta zo ta gaishe ka nan ta koma?" Ya ce, "Eh." Ya ce, "To kira ta." Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kira itaciya. Sai ga itaciya ta cire sanyu ta zo gaba Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ta ce, "Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah." Sa'an nan itaciyar ta koma inda take. Sai Annabi ya ce, "To lalle ka wannan ya ishe ni, ya soshe min abin da nake ji cikin zuciyata." To kun ga ashe musulmi can farko ba a kohore su da su fara ramawa ba ko? To sai da baya baya an dawo garin Madina, sannan aka ce uzina lillazina yuqataluna, an yi izini yanzu ka an ba da dama ga waɗannan da ake yaƙa, musulmin nan da ake yaƙa. Ashe kun ga ba su ke fara yaƙi ba, yaƙarsu ake yi, bi annahum zulimu, saboda yaƙin da ake musu ana zalunta su, kashin su ake yi, ƙwace musu kaya ake yi, ana musu rashin gaskiya daban-daban. Wa inna Allah ala nasrihim laqadir, kuma Allah akan ba su nasara mai iko ne. Kun ga wannan yana nuna mana cewa mi? Yana nuna mana cewa Ƙur'ani bai yarda musulmi su yi tsokana ba ko? Sai an tsokane su sannan aka ba su izinin su rama. An gane? Uzina lillazina yuqataluna bi annahum zulimu, saboda an zalunce su. Da haka wannan ya nuna muna abin da ake kira Ƙur'ani kuma abin da Ƙur'ani ya yarda da shi. Da haka wanda duk ya koma kiran musulunci addinin ta'addanci, to kaga wannan zalunci ne kuro. Haka ma a wani gurin Allah maɗaukakin sarki yake cewa wa qatilu fi sabilillahi allazina yuqatilunakum.
وقاتلوا في سبيل الله الذين يقاتلونكم ولا تعتدوا إن الله لا يحب المعتدين.
Allah maɗaukakin sarki ya ce wa qatilu fi sabilillahi, ku yi yaƙi saboda Allah. Amma suwa za ku yaƙa? Kawai da kun ga mutum ga hanya ku kama shi ku kashe? Allah ya ce a'a, ku yaƙi allazina yuqatilunakum, waɗannan da suke yaƙar ku. In sun yaƙe ku, ku rama. To don mun rama yana zama wani laifi? Su suka tukare, su suka takare mu, suka kashe mana mutane, mu ko muka zo muka rama. According to Quran. Ashe kaga Bai kamata a kira masu laifi ba. Kuma duk ƙasashen duniya da dama haka suke. United States of America ba kama taɓe ta ba, ta ka fara taɓinka. Baka ko taɓe ta ba, duk yaƙoƙan da take yi yaƙoƙa ne na in babu wanda ya taɓe ta, babu wanda ya zalunce ta, babu wanda ya yi mata komai. Ita ke ƙirƙirar yaƙin, ta farar da shi, ta kashe shugaban ƙasa, ta kashe wanda take son ta kashe, sa'an nan ta yi abin da take so ta yi. Iyakan Majalisar Ɗinkin Duniya su ce su yi condemning ɗin wannan abin. Da ƙasarka ce ta aikata haka nan, kuma da an ce shugabanka za a yanke mishi hukunci a kotun duniya. Amma shi shugaban Amerika ya fi da nan, ya wuce a yanke mishi hukunci da kotun duniya. Sun kashe mutane a Libya, har da shugaban ƙasa Muammar Gaddafi. Sun kashe mutane a Iraki, mutum 500,000, cikin 239,000 duka ƙananan yara ne ƙasa ga shekara 10. Sannan sun kashe Saddam Hussein. Sannan sun tafi Siriya sun yaƙi, can ma dai haka suka yi. A 1945 sun halba nukiliya a Hiroshima da kuma Nagasaki. Ga nan dai yaƙoƙa da suka yi daban-daban, ba a taɓe su ba, ba a yi musu komai ba. Yanzu kuma kun gane su nan kai Iran ko? Iran ba ta kai musu yaƙi ba, su suka kai ma Iran yaƙi. In ta rama a ce mata ya ta'adda, sai dai ka yi zaune su yi ta halibin ka, kai shu, kai laho don ga a ce ma ɗan ta'adda. To Allah Maɗaukakin sarki a cikin Alƙur'ani ya ce wa ƙatilul lazina yuqatilunakum, ku yaƙi waɗannan da suke yaƙar ku. In suka sa makamai suka harbo muku, ku ba ku taɓa sa musu makami kun ka harbe su ba, to daga nan kuma ku har ramawa. Wala ta'taddu, kuma wajen ramawa ka ku tsallake iyaka. Ku dibi adalcin Ƙur'ani. Wajen ramawar ma ku tsaya ku dibi ɓarnar da suka yi muku, ku yi musu daidai irin wannan ɓarnar, kada ku tsallake iyaka. Inna Allah la yuhibbul mu'tadin. Lalle Allah bai son masu tsallake iyaka. Duk waɗanda ke tsallake iyaka, Allah Maɗaukakin sarki alƙawalin azaba ya musu. Wannan ba adalci ba ne cikin Ƙur'ani? Kaga nan Ƙur'ani ya adalci. Ashe duk wanda zai jojin musulunci bai kamata ya joje abin da wani musulmi ya aikata ba. Yanzu muna da kafirai waɗanda suke zina, Kirista. Shi kenan sai a ce addinin Kiristiyaniti addinin zina ne. Muna da Christians waɗanda suke robbery, sai mu ce addinin Kiristanci addinin robbery ne. Akwai Evans, shugaban masu garkuwa da mutane na Najeriya. Evans har ya wuce su Turji. To shi kenan sai mu ce Kiristan Najeriya ko mu ce addinin Christianity addinin ta'addanci ne. Sa'an nan akwai su Lawrence Anini, wayanda aka yi faɗa da su jiya. Wasu kunan sun san lokacin da aka yi faɗa da su Lawrence Anini.
Shikenan sai a ce Christianity addinin ta'addanci ne. Kun ga idan muka yi musu haka, ba mu yi musu adalci ba. Don haka idan musulmi ya yi faɗa ko ya yi wani abu wanda ba daidai ba, to a jingina abin nan ga kai ne, kada a jingina ga addinin Musulunci, kuma kada a jingina ga ƙabilar da yake. An gane wannan? Kowace ƙabila tana da bara gurbi. Yanzu ƙabilar Ƙuraish ita ce mafificiyar ƙabila kamar da Ƙur'ani ya faɗi gaba ɗaya, amma kuma cewa sun kai za su kashe Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, bayan sun azabtar da musulmi marasa gata irin su Ammar bin Yasir, irin su Bilal mu'azzin Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam da makamantansu. An yi musu azaba da wuta, sai an sa yuƙa cikin wuta ta yi jajir, sannan sai a aza mutum gabai, sannan a ɗauko dutse a kwantar da shi tsakiyar yashi mai zafi. Zafi ko ba irin wannan namu na Najeriya ba ma. Nan Sokoto muna ganin muna da zafi ko? To zafinsu ya kera namu. Sa'annan sai a ɗora musu dutsen tun safe har marece, sannan a ɗarma musu igiya a ba yara su ja su suna jifa. Haka aka riƙe masa habbai. Har ma Ammar bin Yasir wata rana suka kunna mai wuta ga kai, gashi ne ya fara ci da wuta, sai ga Annabi ya zo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Annabi ya sa hannu ya dafi ka Ammar tare da wuta, ya ce, "Ya na rukuni bardan wa salamun ala Ammarin kama kunti ala Ibrahim." Ya ke wuta, zamo sanyi da aminci ga Ammar kamar da kika kasance ga Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Tun lokaci Ammar bai koma jin zafi ba. To ku duba ku gani, kuma sahabban nan suka ci gaba da zama haka. Gaba ga idon shi aka kashe uwar shi, ita ce shahidiya ta farko a Musulunci. Aka riƙe kisansu, a ɗaure su cikin ɗaki, ba abinci ba ruwa, kwana da kwanaki. Wasu su mutu, wasu kuma idan ka gane su za ka aza masu ciwon HIV ne. Ane musu nau'in azaba daban-daban har shekara 13, amma ba su yi yaƙi ba. Suka tashi suka koma garin Madina suka zauna. A garin Madina ɗin ba wai ƙyale su aka yi ba. To shi ne Allah Maɗaukakin Sarki ya ba su izini, ya ce to daga yau in sun koma yi muku kurama, amma wajen rama kar ku tsallake iyaka. An gane? Domin ga Musulunci in ka kashe mutum ɗaya, haka yake kamar ka kashe mutanen duniya ga baki ɗaya. Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa min ajli zalika katabna ala bani Isra'il.
من أجل ذلك كتبنا على بني إسرائيل أنه من قتل نفسا بغير نفس أو فساد في الأرض فكأنما قتل الناس جميعا، ومن أحياها فكأنما أحيا الناس جميعا.
ولقد جاءتهم رسلنا بالبينات ثم إن كثيرا منهم بعد ذلك في الأرض لمسرفون.
Allah madaukakin sarki ya ce min ajli zalika, saboda haka ne ma katabna ala bani Isra'il, muka rubuta mu bani Isra'il cewa annahu man qatala nafsan bighairi nafsin, wanda ya kashe wata rayuwa ba tare da ta kashe wata rayuwa ba, au fasadin fil ardi, ko kuma fasadi cikin ƙasa, ta koma kamar irin abin nan da su Turji ke yi da 'yan fashi da makami da su Evans da IPOB da ISWAP da Niger Delta militants da OPC militants su ma. To duk wanda ke irin wannan fasadi cikinsu, faka annama qatalan nasa jami'a, kamar ya kashe mutane ne ga baki ɗaya. Ka kashe mutum ɗaya, za a rubuta ma zunubi na ka kashe mutane ga baki ɗaya. Yanzu ko kusan muna da mutum biliyan 8 ko? Don haka in ka kashe mutum ɗaya, za a rubuta ma ka kashe mutum biliyan 8. To waɗanda suka wuce fa, tun da zamanin Annabi Adam har zuwa yau, duka sai an rubuta ma. Sa'annan waɗanda za su zuwa gaba har zuwa tashin duniya, duka za a tara maka. Faka annama qatalan nasa, kamar ka kashe mutane. Alifun da lamun lil istigraqil jinsi, duk jinsi na ɗan adam gaba ɗaya kamar ka tara su ka kashe su. Wa man ahyaha, wanda kuma duk ya rayar da wata rayuwa, faka annama ahyan nasa jami'a, kamar ya rayar da mutane ne ga baki ɗaya. Ila maraya ne ka ɗauka ka riƙa shi ya girma, ka rayar da shi ko kuma ya kasance kai ka janye hannunka daga faɗa, ba ka kisan mutane. To faka annama ahyan nasa jami'a. Wanda duk ya ɗauki maraya guda ya aje shi, to ina mai tabbatar muku za a rubuta mishi ladar ya ɗauki mutane gabaki ɗaya tun zamanin Annabi Adam har zuwa ɗan auta ‘yan Adam. Abinda duk ya kai shi wuta ba ƙarami ba ne. Don haka ‘yan uwa musulmi, mu miƙe mu ɗauki marayu, mu ɗauki nauyinsu, mu kawo su cikin gidajenmu mu aje. Ko da matanmu ba su so, ko da matanmu sun ƙi, mu aje. Matanmu muke tsoro ko Allah? Kuma kun ga gidajenmu sun zama kamar gidan gizo, saboda ɗa'ar da muke ma matanmu muna barin Allah. Allah Maɗaukakin sarki ya kira gidajenmu ka baitin ka an ka buta takazar baita. Allazina ya'buduna min dunillahi.
إن الذين تعبدون من دون الله أوثانا وتخلقون إفكا. مثل الذين اتخذوا من دون الله أولياء كمثل العنكبوت اتخذت بيتا وإن أوهن البيوت لبيت العنكبوت لو كانوا يعلمون.
Allah madaukakin sarki ya ce masalul lazina ya abuduna min dunillahi, misalin waɗanda suke bauta ma wani wanda ba Allah ba ne. Spider ya riƙe gida, mu dibe da gidan spider yake, gidan gizo. In ka sa gina ka rufe gidanka, sai ka shi ciki kai sirrinka ba a gani ko? To shi gizo in ya gidan shi ya shiga ciki, ana gani ne ko ba a gani ne? To ka ga bai wadatar da komai ba. To can da an ɗauka iyaka haka, sai da baya scientific research ya gano species daga cikin gizo waɗanda mace take saƙa gida, ita ce babba. In ta saƙa gida, ita ce da ikon gida. Sai ta je cikin maza ta yi courtship, ta zau, ta yi rawa, ta yi wasu abubuwa har ta burge wani, sai ya biyo ta, sai ta kawo shi nan gidanta. In ta kawo shi nan gidanta, kwanciyar farko, saduwa ta farko da suka fara yi, ta ga cewa ta samu ƙwayaƙwai, ta samu ciki, sai ta kashe shi. In ta kashe ma ba turbuɗewa take ba, sai ta canye. Don haka yanzu cikin mi gare ta? Cikin marayu. To ana haka har ta kai ga haihuwar waɗannan marayun. Idan ta haifi marayun suka taso zai yawa, su kuma sai su kama ta, su tar mata, su kashe ta. In sun kashe ta, sai su watse. Ba haka ne ke faruwa ba yau? Mace ta azabtar da namiji, sai ka sai min lesin 200,000, sai ka sai min atamfar kaza, sai kayan min kaza, kayan min kaza, kayan min kaza. Nan take hawan jini ya kama shi. A je asibiti, yau da gobe sai ka ji an ce ya mutu. In ya mutu, ya barta da mi? Da marayu. Su ko marayun nan ba ta iya riƙa su, su lalace su zama 'yan iska. Yau tana wannan police station, gobe tana waccan police station, wasu ma suna gidan yari. Ana cikin haka ita ma sai ta kamu da ciwon hawan jini, sai ta faɗi ta mutu. Kun ga in ta faɗi ta mutu, ɗiyanta sun kashe ta ko? Su kuma sai su sai da gidan na ubansu, sai su watse. Wani ya yi na kasari, wani ya yi mana, wani ya yi tasha illila, wani ya yi gidan dila, wani ya yi gidan hillani, wani ya yi gidan dare, duka su watse, shi kenan. To shi an misalin waɗanda suke bauta ma wani wanda ba Allah ba. Don haka ka bauta ma Allah. In matarka ta ce ba ka aje maraya, ka faɗa mata Allah ya ce a aji. Da ke da Allah wane ne gaba, wane ne ya fi? Duk da annabi Allah ya ce la tuharrim, la tuharrim ma ahallallahu laka ko? La tuharrim,
Ya ayyuhan nabiyyu lima tuharrimu.
Ya kai annabi, kada ka haramta ma ahallallahu laka, abin da Allah ya halatta maka, tabtagi marzata azwajika, don kawai kana neman yardan matanka. Ta yadda ko bata yadda ba, ka ɗauki maraya ka aji. In biyu kake iya ɗauka, in ɗaya, in uku. Ina so yau da an tashi tafsiri cikin 10 na ƙarshen nan, kamin a yi sallah, ya zan kowane gida akwai maraya wanda aka ɗauko, ya zamanto a riƙa. Domin duk wanda ya raya rayuwa faka annama ahayan nasa jami'a.
kamar ya raya mutane ne ga baki ɗaya. Amma wanda ya kashe rayuwa fa, kamar ya kashe mutane ne ga baki ɗaya ko? Ashe musulunci yana encouraging na kashe mutane ko kuma yana discouraging? Ashe musulunci bai ba da goyon baya ga kashe mutane ko? A wani gurin Allah Maɗaukakin sarki ya karantar da mu cewa kada mu kashe mutane, duk da ke wayannan ma dai sun ishe mu saboda lokaci, amma dai bari mu ƙara da wuri guda, domin wuraren suna da yawa inda ƙur'ani ya faɗi haka. Allah Maɗaukakin sarki yake cewa la taqtulun nafsal lati harrama Allahu illa bil haqq.
ولا تقتلوا النفس التي حرم الله إلا بالحق ومن قتل مظلوما فقد جعلنا لوليه سلطانا فلا يسرف في القتل إنه كان منصورا.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce la taqtulun nafsal lati harrama Allahu, kada ku kashe rayuwa wadda Allah ya haramta. Dukkanin rayuwa haram ne a kashe ta, sai fa in ta kashe wani, sannan sai a yi kisasi ko ba kowane kisa ake kashe mutum ba. Akwai qatlul amdi, kisa na ganganci, ka ce wallahi wani sai na kashe ka, sai ka tuka mota ka buge shi ya faɗi na ya mutu, ko ka ce sai na kashe ka, ka sa bindiga ka harbe shi, ko ka cin mai gida ne ka sa takobi ka sare wuya ne, ko makamancin wannan. Shi ake kira qatlul amdi. Akwai shubhul amdi, wanda ya yi kama da ganganci amma ba ganganci ba ne. Ya zan ka kama gudu da mota cikin unguwa. Ka san dai mai gudu da mota cikin unguwa bai nufin kashe mutane ko? Sai Allah ya kawo ƙaddara wani yaro ya gitta sai ka buge shi. To wannan shubhul amdi ake kira ne. Sannan akwai qatlul khata'i, kure na kuskure, kashi na kuskure, wanda ila kuna magana da mutum sai ka dangware shi, kai ro Allah tafi can, sai a daidai da ajali dangwara sai ya faɗi ya mutu. Dangwara na kashe mutum? An fahimta? Ko kuma cikin daji ka harbo barewa, ka hango barewa sai ka harba, kamin mashin isa ga barewa sai shi ya gitta sai isa gare shi, kai niyyar kashewa, ka ga barewa kai niyyar kashewa ko? To wannan ana kira ne qatalul qat'i. Kowane kashi da hukunci ne, kowane nau'in kisa da hukunci ne. Don haka musulunci ba haka kawai yake a kawo mutane a ta kisa ba. Masu jingina aikin da 'yan bandit da 'yan ISWAP da sauransu ka yi ga addinin musulunci suna zalunta mu ne kawai. Sa'annan idan an lissafa shi da su Kirista da mu musulmi, wa aka fi kashewa? Sannan ƙasar wa aka lalata? Ƙasar musulmi aka lalata, tunda ba Legas ne aka je aka yi ba, ba Enugu ne ba, ba Delta ba ne, a ƙasar musulmi ce, jihar Sokoto ce ko jihar Kebbi ko Katsina ko Zamfara. Nan ne aka kore mutane, ka iske ƙauye babu kowa ciki, duka an kore wanda ke ciki. Wani ƙauyen ma an kashe duk wanda ke cikin shi baki ɗaya.
Wani ƙauyen an kwashe waɗanda ke cikinsu baki ɗaya. Yanzu kamin in zo nan, wani yake ce mini don Allah suna neman addu'a, 'yan bindiga sun zo garinsu sun ɗauke mutum 30. So ku duba ku gani, akwai lokacin da suka ɗauke wasu mutane, suka zo suka iske ni, suka tarar da akwai kuɗi hannuna, na ba da naira miliyan 4 aka je aka anso su. Haka al'amari yake, sai sun biya kuɗi sannan a ba su ‘yan uwansu. Ko da aka kawo su sun fita hayyacin kansu. Na tattara su gidana, na ba su abinci, likitoci suka dudduba su, aka tabbatar da lafiyarsu. Sa'an nan na ba kowannensu 50,000 50,000. Na sa su cikin mota, na ce a mai da kowa bakin ƙofar gidansu. To ku duba ku gani, in kun ga har da ƙananan yara, mata da maza, motar kura kawai suka yi cikin daji. Da kun ga ashe wannan abin da suke yi is not motivated by Islam. Musulunci bai yadda ma da kisan ɗan adam ba. To Allah ya ce wala taqtulun nafsal lati harama Allah, kada ku kashe rayuwa wadda Allah ya haramta, illa bil haqqi, face fa da haƙƙi. Ya kashe wani a kashe shi. An gane? Kuma ga musulunci yanzu duk taron masallacin nan mu taru mu kashe mutum ɗaya, kashe mu za a yi. Rayuwar mutum ɗaya ta isa ta sa a kashe mu baki ɗaya. Wa man qutila mazluman, wanda duk aka kashe yana abin zalunta, babu laifin da ya aikata wanda ya cancanci a kashe shi, aka zo aka kashe shi, faqad ja'alna li walihi sultanan, to mun sanya dama ga waliyi ne. Kowa na da waliyi ko? Mahaifi ne zai iya zuwa kotu ya je a fatan mishi haƙƙin shi. Saboda adalcin musulunci aka kawo diya ko? Cewa ana iya biyan diya, ana iya kuma kisa. Wanda ya qatalul amdi, kawai ya sa bindiga ya harbe ka, shi diya te ba ta da iyaka. Sai abin da kuka ga dama kuka faɗi, in bai iyawa ya bari a kashe shi. Ƙila ɗan uwanka gwamna ne sai ya kashe ma shi ya baka diya. Ya ma adalci? To tun da dai da gangan ya kashe shi, to sai ku faɗi ku ce kuna son sai an ba ku biliyan kaza sannan ku sake shi. Ina fatar an fahimta. Ita wannan diyar ba ta da iyaka. Wadda take da iyaka, shubhul amdi da qatalul khata'i, su ne za ka biyan diya wadda take da iyaka. Kuma wannan diyar yanzu ina ganin ta zarce miliyan 500. To in ka san sai ka biya miliyan 500 in ka kashe shi, kana kashe shi? Kaga ba ka farawa. Ko kuma a kashe ka. Kaga ba ka farawa ko? Fala yusrif fil qatl.
Wajen kisa, wajen rama kisa kenan. Makashin wajen rama kisa kada a wuce iyaka. A ce za a yi mai wani kisa wanda yake ya wuce irin wanda ya yi. A ce hangin ɗinci za a yi, ko wani kisa mai wani nau'in kisa mai ciwo. A'a, idan za a kashe shi, za a kashe shi ne cikin sauƙi, kisa mafi sauƙi, kada a wuce iyaka. Innahu kana mansura, lalle shi ya kasance abin taimaka ma. In aka yi kisan gilla, kisa na wulaƙanci, to Allah Maɗaukakin sarki zai rama mishi ranar ƙiyama. Annabi ya ce in kun zo kuma yaƙi, ba a kashe mata, ba a kashe yara, ba a kashe bayi, ba a kashe tsofaffi, ba a sare itatuwa, ba a rusa gidaje. Duka ire-iren waɗannan ba a yi, kuma sannan ba a kashe malamai. Malaman Kirista ba a kashe su. Akwai addinin da ya fi Musulunci adalci? To amma shi Bible ha, idan ka ɗauko littafin Luke, Sura ta 19, aya ta 27, Jesus yana cewa dukkanin maƙiyana ku sani, yana ba Kirista umarni, yana faɗin dukkanin maƙiyana waɗanda ba su son shugabanci na in zama babba, in zama babban mutum, ba su son in mulke su. Ya ce to ku ɗauko su, ku zo da su, ku yanke su ko da gabana ne. Ashe wani addini ke zubar da jini? Haka ma littafin Matthew, Sura ta 10, aya ta 34. Jesus yana cewa, shin kuna tunanin na zo ne in kawo zaman lafiya duniya? To in kuna tunanin haka kun yi kuskure, domin ni na zo ne in kawo takobi. Me ake yi da takobi? Ya ce ban zo in kawo zaman lafiya ba. A littafin Luke, Sura ta 12, aya ta 49 zuwa ta 51, Jesus ya ce, kai ku sani na zo ne in kawo wuta duniya, na zo ne in hasa wuta duniya, in kawo rikici kenan ko? Ya ce kuma na so a ce wutar ma yanzu na kunna ta. Ya ci gaba da cewa, shin kuna zaton na zo ne in kawo zaman lafiya? Ya ce to ban zo kawo zaman lafiya ba, na zo ne in kawo rabuwar kanun mutane. A littafin Samuel, nan na aka yi kisan gilla wanda ba a taɓa yin iri ne ba. Nan na Amerika ta koya, nan na duk ƙasashen da ke irin waɗannan ayyukan suka koya. Nan na duka suka koya. Aka ce ma annabin wannan lokacin, wai ka je ka kashe wasu mutane da ake kira Amalikawa, Amalek. Utterly destroy them. Ka yi destroying ɗinsu gaba ɗai.
And that they have, da kuma abin da duk suke da shi. Ka kama su, ka keta su da duk abin da suka mallaka, kuma kada ka ji tausan kowa, mata da maza duka aikata musu haka. Mata da maza duka ka aikata musu haka. Yace raƙumi da raƙuma, shanuwa da sha da sa, rago da tunkiya, su ma ga a raga masu, su ma a sa su duk aka kashe su. Suna wannan annabin nasu yadda suka faɗi Sawul, shi ne wai Allah ke ba wannan umarnin. Da ya je sai ga abin ya yi yawa, bai aikata haka ba, sai aka tuɓe shi daga manzancin. Ya ƙi bin umarnin Allah saboda yana ganin ya kama kashin tsofaffi waɗanda ba su iya tashi, ya kama kashin mata, ya kama kashin kaza kaza da sauransu. Haka ma Moses, Annabi Musa, cikin Bible ɗinsu suka ce ya je yaƙi, ya kama kamammin yaƙi. Shi na ya ce ma sojoji ne, ku je ku duba yara 'yan mata budare, ware su gefe, su kuma waɗanda suke tsofaffi kusa takobi kusa da kansu, wayanda suke 'yan mata budare kuma ku ku ji daɗi da su. So kaga ashe mu ƙur'anin mu littafi ne na zaman lafiya ko? Wani littafi ne ya zo da rashin zaman lafiya. In har za ka ce littafin da ya zo da rashin zaman lafiya, to Bible ya kamata ka ce. Allah maɗaukin sarki ya taimake mu. To Allah ya ci gaba da cewa cikin imanin da za ka yi wannabi da annabawa, ka yi imani da annabawa tun daga Annabi Adam, wanda shine na farko, shine mutum na farko da Allah ya halitta. Allah ya halicce shi da yumɓu, aka aje yumɓun, yumɓun ya koma baƙi kamar kwata, sa'ana aka halicce shi min hama'in masnun ko, wanda yake har ya fara wari. Allah aiki mala'ika Jibril duniya yake, ka je ka ɗebo ƙasa, ka ɗebo kowace iri. Ya je ya ɗebo mai tsakkuwa, ya je ɗebo mai laka, ya je ɗebo mai yashi, mai laushi, mai ƙarfi, kowace irin nau'in ƙasa. Don haka ne cikin ɗiyan Annabi Adam, jikoki Annabi Adam, cikin mutane za ka samu wani ƙaƙƙarfa, to an halicce shi ne da tsakuwa. Shi kuma wani za ka gan shi kamar taliya, shi kuma an halicce shi ne da ƙasa mai laushi. Sannan aka halicci matar shi daga awazashi, aka sa su kuma cikin aljanna. Da ƙarshe Iblis ya yi musu yaudara, suka fito cikin aljanna ko? Allah ya ce walakum fil ardi mustaqarrun, kuna da wurin zama bisa doron ƙasa, wa mata'an ilahin, da kuma ɗan zama zuwa wani lokaci. To tun da lokacin mutane suke bisa doron ƙasa, labarin evolution duka labarin banza ne. Allah shi ya halicci mutane ya ɗora su a doron ƙasa. Wasu malamai suka ce gabanin ya halicci mutane kuma sai da ya halicci wata halitta ya azata, suka riƙa yin ɓanna a doron ƙasa, Sa'annan ne ya kashe su gaba ɗai, sai ya halicci mutum. Don shi ne da ya ce wa mala'iku, inni ja'ilun fil ardi khalifa, qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima'a wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu laka, qala inni a'lamu ma la ta'lamun. Allah ya ce mala'iku, zan halicci wata halitta in aje ta a doron ƙasa. Sai suka yi ƙiyasi da waccan wadda Allah ya halitta farko. Suka ce, za ka halicci wanda yake fasadi bisa doron ƙasa, ya zubar da jinai, alhalin kasancewar in bauta kake so, mu muna tsalkake ka, muna girmama ka. Allah ya ce, ni na san abin da ba ku sani ba. Wasu malamai suka ce a'a, Allah ya ba mala'iku labari ne cewa zan halicci wata halitta na aji ta a doron ƙasa. Daga cikin abin da wannan halittar za ta yi, za ta kama aikata ayyuka na fasadi, sannan za ta riƙa kisan mutane, tana zubar da jinai. Shine mala'iku suke mamaki, to menene amfanin fasadi da zubar da jinai? Sai Allah ya ce, ni a'lamu ma la ta'lamu, ni na san abin da ba ku sani ba, domin na san cikinsu zan halicci Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda duk taron ku ya fi. An fahimci wannan? To har zuwa ga annabin ƙarshe, shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda daga cikin annabawan akwai wanda Allah ya aika zuwa wata al'umma domin ya musu wa'azi, akwai wanda bai aika ko ina ba ko? Idan Allah ya aika ka zuwa ga wata al'umma, ka zama annabi kuma ka zama manzo, ɗan saƙo. Allah ya baka saƙo ka je ka isar ga wata al'umma. Ka ga ka annabi dama, sannan kuma ga ni ga saƙon Allah an ce ka je ka isar. An fahimta? Kamar su inna arsalna Nuhan ila qaumihi, lalle mun aika Nuhu zuwa ga al'umma shi ko? Wa ila Samudin akhahum
وإلى ثمود أخاهم صالحا.
Salih. Su kuma ga Samuda mun aika ɗan uwansa Salih. Ga sunan dai. To manzo ya fi annabi daraja. An fahimci wannan? Sannan cikin manzannin ma kuma akwai wasu biyar waɗanda sun fi kowa daraja. Su ne Annabi Nuh, Annabi Ibrahim, Annabi Musa, Annabi Isa da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wayannan biyar sun fi kowaɗanne annabawa daraja a gurin Allah. Cikin biyar ɗin nan kuma akwai wanda ya fi kowa daraja, shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, sai mai bi mai Annabi Ibrahim afwan, sai mai bi mai Annabi Ibrahim. An gane wannan? Wani zai ce Allah ya ce la nufarriqu baina ahadin min rusulihi, ko ba mu bambantawa tsakanin ɗaya daga cikin manzanni. Abinda ake nufi waje imani, waje imani ba mu bambantawa, duka mun yarda daga Allah suke, Allah ya aiko su.
Amma wajen daraja fa muna bambantawa. Tilkar rusulu.
تلك الرسل فضلنا بعضهم على بعض، منهم من كلم الله ذات وآتينا عيسى ابن مريم البينات وأيدناه بروح القدس، ولو شاء الله ما اقتتل الذين من بعدهم من بعد ما جاءتهم البينات ولكن اختلفوا، فمنهم من آمن ومنهم من كفر، ولو شاء الله ما اقتتلوا ولكن الله يفعل ما يريد.
To mahallu shahida a nan shine tilkar rusulu. Allah ya ce waɗancan list ɗin na manzanni ne. Faddalna ba'dahum ala ba'din. Mun fifita ɓangare akan ɓangare. An gane? Ashe akwai fifiko ko? Mun bambanta ɓangare akan ɓangare. Sannan lokacin da aka yi Isra'i da Annabi, da aka dawo da shi, wajen dawowa ta Baitul Muqaddis aka biyo da asuba. Annabi ya shiga gaba, ko da ya waiwaya sai ga dukkanin annaba da manzanni ga su bayanai. Shine limamin suke ne, shine imamul mursalina. An gane? Shine imamul mursalin. Sa'an nan idan muka kalli hujjoji daban-daban, zai tabbatar mana da cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine mafifici ga baki ɗaya. Domin inda Allah ya tafi da shi lokacin mi'raji, bai tafi da ko na annabi can ba, sai da ya kai babu tafinta tsakani ne da Allah. Duk da mala'ika Jibril bai isa ya wuce wannan wuri, bai isa ya kai wannan wurin ba. Ana kai wani bagire, Annabi na waiwaya, ina mala'ika Jibril, zo mu je. Sai ga mala'ika Jibril ya faɗi kamar ragga, an watsar da shi. Sai ya ci gaba da tafiya har ya kai inda babu kowa tsakaninsu, tsakani ne da Ubangiji. Abdullahi dan Abbas ya ce cikin zuciya te ma ya ga Ubangiji. Alhassan bin Abil Hassan Albasari shi ma ya ce haka. Amma dai Ummul Mu'minin Aisha ta ce ana awwalu hazihi al-umma sa'ala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam zalik an zalik. Ta ce ni ce ta farkon wadda ta fara tambayar Annabi game da wannan. Annabi ya ce nurun anna arahu. Ya ce ai haske ya cika wurin, ya za a yi in iya ganin shi? Idanuna ba su iya ganin shi saboda irin hasken da yake wurin nan. Ashe ya ga hasken Allah ko? Annabi Musa da ya zance da Allah cikin ƙasa ya zance da Allah. Annabi Musa ya daki dutse da sanda, fanfajarat min husnata asharata aina, idanuwan ruwa 12 suka fito ko? To mun saba ganin ruwa na fita ga dutse, ko ba mu saba gani ba? To shi Annabi sallallahu alaihi wasallam hannun shi ya ɗauka ya sanya cikin akushin ruwa, sai ga ruwa na ɓuɓɓugowa cikin yatsu ne. Kaga konan fifiko ya fito ga fili. Sannan annabawan da kansu sun yi ta faɗi cewa Annabi shine mafifici. Sannan ka kwatanta sauran al'ummomi da Al'ummar Annabi. Wace al'umma ce adda jirgin sama? Wace al'umma ce adda mota? Wace al'umma ce adda ni'imomin da muke da su yanzu? Kun ga babu. Wace al'umma ce adda ilimin da muke da shi yanzu? Sannan wace al'umma ce take da Alƙur'ani ko wani littafi wanda ya kai Alƙur'ani? Kun ga duka babu. To Allah ya fi son Annabi sallallahu alaihi wasallam bisa ga kowa. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam yana zaune, sai ga wani baƙauye ya zo wucewa. Sai Annabi ya kira shi, sai baƙauye ya zo. Annabi ya ce, "Hal laka min khairin? Shin ko kana da buƙatar alheri?" Ya ce, "Wani alheri kuma?" Ya ce, "An tashhada an la ilaha illallah wa anni rasulullah. Ka shaida babu abin bauta da gaskiya, abinci wanda ya cancanci a bauta mafaci Allah. Ni ko manzon Allah ne." Sai Balarabin nan ya yi ma Annabi wani kallo, ya ce, "Wa man yashhadu bi zalika? Wa zai yi shaida ga wannan? Wani irin mutum na zai yi irin wagga shaida?" Sai Annabi ya nuni wata itaciyar dabino, ya ce, "Ga itaciya ce, ita za ta shaida." Sai mutum ya ce, "To ta shaida mu gani." Annabi ya kira itaciya. Sai ga itaciya tana ɗebe sanyunta. Ta zo gaba Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ta duka, ta ce, "Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah." Sannan ta juya ta koma inda ta fito. Kun ga wannan yana nuna mana mi? Fifiko Annabi ko? Misali na ƙarshe shine hadisin Jabir bin Abdullah al-Ansari, wanda Imamu Darimi ya zo da shi a cikin Muqaddama, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake tafiya, suka kai ga wani daji, ko kukan tsuntsaye ba a ji. Sai buƙata ta samu Annabi. Ya ce, sai na riƙa ruwa, na je ma Annabi da ruwan. Annabi ya tafi sai da ya kai inda ba a gani ne, sa'an sai ya duba haka, sai ga itace duk wawware wawware. Sai kira wannan ice, ya ce, "Ya kai wannan ice, game da wannan icen." Sai ga ice ya ɗebe sanyin shi ya game da wannan icen. Sun ƙara ba da kariya. Sa'an nan Annabi ya tsuguna ƙarƙashinsu ya buƙata ce. Jabir ya ba shi ruwa, ya yi tsarki, ya alwala. Sannan ya ce ma itaciyar, "To ke komo inda kike yanzu can da." Itaciyar ta sake cire sanyunta ta koma inda take can da. Mu dubi wannan mu'ujiza ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Gobe in mun zo, za mu ji daga cikin mu'ujizojin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Za ka san wane ne Annabi Muhammad, kuma za ka san daraja ta da kima ta a gurin Allah. Tun ɗazu ana nuna mini lokaci, amma akwai wasu bayan Allah da suka kawo panels daga Kwantagora. Muna fatar Allah Maɗaukakin Sarki ya saka musu da alkhairi.
Abinda duk sun ka samu hannu, Allah ya sa mai albarka. Allah ya yi mazuri a su albarka. Idan mahaifansu ba su duniya, Allah ya gafarta musu. Allah ya haska kaburburansu. So kuma Allah ya musu ƙarshe na ƙwarai. Kuma Allah ya sa aljanna firdausu ce makomarsu. Akwai mutanen gabas cin Sakkwato har wayo waje dai. Muna ƙara musu addu'a, ya Allah, don sunanka Alhayyu Alkayyum, ya Allah ka ba su zaman lafiya. Ya Allah ka ba su aminci. Da sauran mutane waɗanda 'yan bindiga suka addaba, waɗanda suke cuta ma. Ya Allah ka kuɓutar da dukkanin waɗanda suke hannu 'yan bindiga. Ya Allah ka yi ma 'yan bindiga kamar yadda ka yi ma Adawa, ka yi musu kamar yadda ka yi ma Samudawa, ka yi musu kamar yadda ka yi ma mutanen Annabi Lut. Ya Allah ka halaka su. Ya Allah ka tsirar da kowa daga gare su. Ya Allah ka ba mu zaman lafiya cikin ƙasashenmu. Sokoto, Kebbi, Zamfara, Katsina, Niger, Kaduna, Kano, Borno, Maiduguri da dukkanin garuruwan musulmi gabaki ɗaya. Ya Allah ka kunyata kafirci duk inda yake. Ya Allah ka kunyata kafirci duk inda yake. Ya Allah ka ɗaukaka tutar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam saman kowace tuta. Ya Allah ka ba mu arziki. Ya Allah ka ba mu wadata. Ya Allah ka ba mu wadata. Ya Allah ka ba mu abin da muke so duniya da lahira. Ya Allah, waɗanda ba su yi aure ba cikinmu, Allah ka ba su mata na gari, su haifan musu ‘ya'ya na gari waɗanda annabi zai alfahari da su gobe kiyama. Masu auren kuma Allah ka sa matansa su yi musu ɗa'a, sannan kuma ka shirya musu yaransu. Ya Allah ka sa aljanna firdausu ce muku musu gaba ɗaya. Ya Allah ga baki ɗaya su kai musu ƙarshe na ƙwarai. Ya Allah ka sa su waye gari da su da 'ya'yansu da abokansu da kowa, ga su sun zo sun kawo mu annabi ziyara, suna fira da annabi sallallahu alaihi wasallam a gidan aljanna. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.